Uwana, ina baka labari, gonan nan so nake na baza mata wato taki, yadda idan na girbe masarata zan samu amfani yadda ya kamata.
Ƙwarai. Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullah.
A'a.
Yawwa, barkan ku da zuwa.
Asabe?
Ko ina gajiya.
Lafiya lau.
Yawwa.
Lafiya.
Lafiya lau.
Mun lafiya.
Lafiya lau.
Na baba, ya aikin?
Ainihin wato Asabe ta daɗe tana ba mu labari a kanka. Kana nan zuwa, kana nan zuwa. Wane ne gwanin a cikin ku? Ma'ana wa ke neman ta a cikin kai da shi?
Ƙwarai da gaske.
Biyu na gani ko ɗan uwa?
Wannan ne baba.
Wannan gaskiya ne.
Shi ne wannan baba.
Baba, ni ne.
Ok, to madalla. Ba tare da wani tsaye-tsaye ba, za mu gabatar da bincike kamar yadda shari'a ta tanadar yadda ya kamata.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne alagata malam. Ƙwarai kuwa.
Da farko, wace sana'a kake yi? Ma'ana, me kake juyawa kake samun taro da sisi na kashewa?
Ƙwarai da gaske.
Eh, na'am, na'am, ina so in san wannan farko.
Baba, ai ni ba ɓoye ba ne a unguwar nan. Ga provision ɗina nan.
Shago gare ka kenan.
Eh.
Provision, a yaro na da sana'a.
Ok, yana da sana'a?
Ƙwarai kuwa.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Tambaya ta gaba, wato kai wani aƙida ne kake kai?
Yana nufin wacce aƙida kake yi a musulunci? Dan wacce aƙida ne kai?
Ah, ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwana, yarinyar nan ta rasa wa'inda za ta kawo mana gida sai wato asalin kafirai yan bid'a wa'inda ba
Wala quwwata ustaz. Haba algata malam.
Oh, dariya ma abin ya ina bincike akan tafarki mai kyau.
Kai, haba algata malam.
Nan ba tare da ainihin wato cikin ba.
Asa dai dariya. Kai, algata malam. To tsaya. Gaskiya maganar ta ɓata min rai. Malam. Yanzu a rayuwa duk irin wani abu, musulunci nan faɗe ne. Addinin Allah, inna dina inda la islam. Haba dan wana. Kuma aka ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Musulmi ku haɗa kanku ku zama ƴan uwan juna. Ya za ka ce ba za ka ɗauki ƴarka ka ɗauki aure ka bashi ba? Ai musulmi ɗan Tijjaniya shi ma musulmi ne, da ɗan Izala, da ɗan ɗariƙa, da ɗan Tijjaniya, da ɗan Shi'a, da ɗan dukkan musulmi ne gabaki ɗaya. Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi musulmi ne, baka isa ka fida shi daga musulunci ba. Ya za ka zo? Haba, haba ɗan uwana. Wannan aƙida, wannan rana gobe kiyama za a tambaye ka aƙida ne? Me za a tambaye ka? Musulunci me musulmi za a tambaye ka? Ni ban ji daɗin Ka ɓata mun rai.
Dan uwa, ban tare numfashinka ba. Wato a bisa al'ada ta wannan gida, ba zan ba ma ɗan bid'a aure ba sai ɗan ahlu sunna, ɗan uwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kallon mashirikai nake muku a idanuna. Sabida haka za ku fice a gidana ko sai na tattara karnuka da na gidana da na anguwa sun min watanda da namominku.
Kai, a da Allah yaro ka yi haƙuri, za mu yi magana. Ka je kaga kai sadi a Asabe, tashi kira kasu, tashi kira kasu gaskiya.
Asabe, idan ba ɗan ahal Asabe, ina so in la'ance ki ne?
Tashi kira kasu.
A fitan min da su. A fitan min da ɗan bid'a daga cikin gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka.
To idan muna haka dan Allah dan Annabi ba mu da haɗin kai mu musulmai, to me ake so a dinga abin nan? Kai ku je Asabe da kasu Allah. Haba yaro da sana'arsa ka ce wasu aqida aqida yanzu to zaka iya ba dan aqida ta kuma dan iska mutumin banza.
Ni sana'ar tashi ma bata min ba. A farko da shi da aƙidar tasa da sana'ar duk ba su min ba.
Da akwai matsala ba ni wallahi ka bata min rai a matsayin ka na dan uwana, duk irin wannan aqida ni duk shi ke bata min rai da kai wallahi tallahi. Haba mutum da sana'arsa ka ce wani sai dan uwanka dan kaza dan kaza.
In ka gama ni ina ciki. In ka gama. Eh.